Sabuwa. Yanzu yanzun shugaban ƙasar Nijar ya kafa wata sabuwar doka mai tsauri akan masu cin amanar ƙasa. Idan ba ku manta ba, a shekaru 3 da suka wuce, lokacin ana mulki ne na farar hula, wanda kuma za ka ga wa'innan maciya amanar ƙasa sai yadda suka ga dama haka suke yi da dukiyar ƙasa, wanda idan suka hau kan mulki su kwashi duk abin da suka ga dama. Abin da ya kamata a ce a talakawa ƙasar Nijar lalle ba shi ne ake yi ba. Ganin irin wannan zaluncin da ko da wani lokaci yake faruwa yana daga cikin dalilin da yasa kenan shi shugaban ƙasar Nijar ya ga cewa kwata-kwata ba zai amince da haka ba. Dalilin da yasa kenan ya ƙwace wannan mulki ya dawo da shi mulkin soja, wanda kuma yanzu ya riga ya ɗauki alƙawari duk wani ɗan iska da aka kama da cin amanar ƙasa, to lalle hukuncin kisa shine daidai hukuncin da ya dace da shi. Kuma irin wannan dokoki da yanzu shugaban ƙasar Nijar ya zo da su, lalle dokoki ne wanda dama tun can ya kamata a ce akwai irin wa'innan dokoki, amma kuma da yake mulki ake na farar hula ba a kafa irin wa'innan dokoki ba saboda tsaban son rai. Abin da zai baka haushi shine shi dai irin wannan zaluncin da su 'yan siyasa suke yi ma talakawa, lalle an sha yin sa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Sannan kuma talakawa duk wanda ya fito ya bayani akan wannan zaluncin da su shugabannin ƙasar nan suke, sai kaga a ƙarshe an kama shi an tsare shi saboda ba a san ya wayan ma talakawa 'yan uwan shi da kai. To a ƙarshe shi sa kake gani da dama wasu ba za su iya fitowa su irin wannan bayanai ba. To amma yanzu wannan mulki da sojoji suka karɓa da Nijar da Mali da Burkina Faso, to lallai kaga ya tafi daidai. Kuma ni na tabbatar yanzu ne za a hukunta duk wanda ya yi laifi ba tare da wani cuwa-cuwa ba, domin idan ba ku manta ba, lokacin da ake mulkin siyasa za ka ga mutum an kama shi lallai ya ci amanar ƙasa. To amma kuma a ƙarshe sai ka ga saboda san rai 'yan uwansa 'yan siyasa ko kuma wasu masu kuɗi sai su ɗauki mai lauyoyi, a ƙarshe ka je a ɗauki manyan kuɗaɗe a ba alƙalai. A ƙarshe wannan magana sai ka ga an lalata ta, an lalata wannan magana. To amma yanzu tunda kowa san cewa mulkin soja ba wasa, kuma soja ba zai yarda da cin amanar ƙasa ba, domin ya karɓi mulkin nan ne domin duk wani abu da ake na cin amanar ƙasa ya tabbatar ya kau da shi. Kuma kowa san cewa shugaban ƙasar Nijar General Tchiani lalle irin abubuwan nan da yake da gaske ke kuma bai zo da wasa ba, saɓanin wasu zaka ga lalle suna yunƙurin haka a zuciyarsu, to amma kuma idan suka hau mulkin ba za su iya ba. Yanzu ga misali kamar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kuna gani lalle ya so ne lokacin da ya karɓi mulki ya yaƙi cin hanci da rashawa, sannan kuma a tabbatar da cewar an samar da tsaro a Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma wutan NEPA a wancan lokaci har ya ɗauki alƙawari ita ma za a ƙaro ƙarfinta ya zamanto awa 24 ba za a dinga ɗauke wutan NEPA ba. Wayannan kaɗan ne daga cikin alƙawuran da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a wancan lokaci. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine sai gashi har ya zo ya kwashe shekaru 8 akan wannan mulki, amma duk irin wayannan ƙudurce-ƙudurce da shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi, to sai gashi kuma lalle ya kasa cikawa. Shi yasa wannan abin ya fito ya ba mutane matuƙar mamaki, wanda kuma ana gani lalle tunda har ya ɗauki alƙawari cewa zai iya yin wa'annan abubuwa, kuma ya daga cikin dalilin da yasa su ma talakawa suka fito kenan a wannan lokaci suka ba shi goyon baya domin cewar zai kauda wa'annan matsaloli, sannan kuma zai gyara ƙasar nan tamu Najeriya sosai. To amma kuma a ƙarshe har ya zo ya hau ya shekara 8 in baccin lalata ƙasa, lalle babu wani abu da ya a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma shi daga cikin dalilin da yasa kenan kaga talakawa ko da lokaci suka fito suna zagin sa, wanda kuma kuna gani har ya zo ya sauka a mulki, lalle talakawa ba su taɓa fitowa suka yi ba masa ba, saboda lalle abin da ya akan mulkin talakawa kwata-kwata ba su ji daɗinsa ba. Wanda kuma kuna gani a cikin mulkin sa ne ma wannan harka na garkuwa da mutane ta zo ta ƙara ƙaruwa, wanda kuma kuna gani har yanzu muna ta fama da ita a nan ƙasar tamu Najeriya, wanda yanzu yan bindigan nan kuna gani cikin satin nan ko in ce jiya ma suka kama janar ɗin sojan nan wanda suka tafi da shi a jihar Katsina suka kama shi. Kuna gani a ƙarshe jiya ne muka samu labarin cewa sun kashe wannan janar ɗin soja, wanda kuma lalle wannan ba ƙaramin sakaci ba ne a ce yanzu kamar janar ɗin soja za a iya kama shi kamar yadda ake kama sauran talakawa ana kashewa, a ce lalle shi ma bai tsira ba, zai a kama shi a mishi irin mummuna kisa irin wannan. To lalle kowa san cewar ba abu ne wanda ya kamata ba. Amma yanzu kamar irin matakan da shugaban ƙasar Nijar yake ɗauka, to in Allah ya yarda duk wani kuɗi da aka ware domin a sai makamai, za a sai makamai kuma a yaƙi ta'adda. Amma mu na ƙasar tamu Najeriya za ka ga duk irin waɗannan kuɗaɗe ana warewa, amma abin da zai baka haushi idan an ware wasu 'yan iska suke kwashe wannan kuɗi, gurɓatattu daga cikin 'yan siyasa su suke amfana da su da su da iyalansu, wanda kuma ko da an kafa ta sabuwar gwamnati za ga.
An kama su da laifin cewar sun ci wannan kuɗin ƙasa, to amma kuma za ga lalle babu wani hukunci mai tsauri da ake yanke musu. To shi yasa kaga suna ci gaba da ɓarna. Amma ni ya tabbatar ko nan ƙasar tamu Najeriya da za su kwaikwayi ƙasar Nijar, duk ɗan iskan da aka kama shi lalle ya ci amanar ƙasa, a yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ɗaurin rai da rai. To in Allah ya so da za ga mutane sun daina ƙoƙarin su dinga cin amanar ƙasa, kuma daga yanzu za ka ga sun tsaya sun yi abin da ya dace ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
'Yan uwa, kowa ya iya bakin shi. Ba da labari ko faɗin idan wani abu ya faru a cikin ƙasar mu Nijar, ko a cikin Nijar kake ko a waje, ka iya bakin ka. Ka san cewa in zaka ba da labari, ka tabbatar da cewa labari ne na gaske 100%, ka yi bincike, ka sani, kuma zaka ɗauki responsibility abu nan idan an tambaye ka. Ka san kuma da cewa abin da zaka yaɗa ko a réseaux sociaux ko a group na WhatsApp ko group na family ne, ka iya bakin ka, ka yaɗa wani abu da zai tada tarzoma a cikin ƙasar mu Nijar, tun da yanzu kam an tsananta wurin wannan fannin. Akwai wata baiwa Allah wanda audiyon ta yawancin mu mun saurare shi, da ta ce ita infirmiyar ce, ma'aikaciyar likita ce a Hopital National ta Niamey. Ta ce suna zamne, wasu mutane suka zo musu da 'yan sakunan su, wai ashe 'yan ta'adda ne. A lokacin suka ɗan yi tiretan su, suna nan zamne. Ta ce daga bakin ta ita ta ce wannan baiwa Allah, sojawa suka zo suka ɗauki da wa'annan mutanen suka tayi da su, wanda daman ana neman su ne, ana bibiyan su, ana neman da za a kama su. Tace aka tayi da su, ita ta gani da idanta cikin jakansu da bindigogi. Wannan labarin na Hopital National da ya hito wasu 'yan watanni da suka wuce, wannan ba Allah a shekara ne ta yi. To da gaskiya ne, ina ga ma'aikaciya ce a hospital kin, amma labarin da ta ba da ƙarya ne, ko taso ne ko kawai neman iya ba da labari ne. Yanzu ta jama kanta, an mata hukuncin shekara 2 a cikin gidan kaso da taron miliyan 2 na sefa. Kenan yan uwa, mu san yadda muka yi muka iya bakin mu, kuma koma babu kaso ƙasar mu Nijar yanzu ba mu bukatan wasu labaru wanda za su riƙa tada hankalin mutane. Ko muke ƙara maimaitawa na cewa idan zaka yaɗa labari, ka yaɗa labari wanda ka san da cewa tabbaci ne, gaskiya ne, kuma ba tare da ka yaɗa labarin da zai tada tarzoma a cikin ƙasa ba. Sai mu tayi ga code penal, kundi na hukuncin wasu mujirmanci da za a kai a cikin ƙasa. Code penal ne wanda idan ya fara aiki sabuwar tahiya zai zama to cewa gaskiya akwai tsanani. Cikin sabon code penal aka ce musamman ma wurin wasa da kuɗin ƙasa. A wannan kundin na hukunta duka wanda suke irin wannan mujirmancin, a ciki kundin ya ce wanda ya ci miliyar 1 na sefa hukuncin kisa ne, ko ya maido da wannan miliyar 1 na sefa, ya maido ma ƙasa hakinta, ko kuma kawai kashe shi ne za a yi idan juji ya tabbatar da cewa tuhumar da aka mai haka nan ne, ya ci kuɗin ƙasa. A cikin code penal kinmu na Niger akwai abubuwan da 'yan siyasa kullum suke wasa da shi. Shi yasa kuke gani in mutum ya ci miliyoyin kuɗi, ba shi da matsala shiga gidan kaso, tunda ya san idan ya yi wani ɗan lokaci yana hitawa kuma ya je ya ci gaba da cin kuɗin da ya sata. A cikin tafiyar mu ta Niger, wata 18 ne ake kama mutum wanda aka tuhume shi da wannan abun, a aje shi a gidan kaso ana binciken shi. Bayan wannan wata, a ka'idar Niger sakin shi ake, kuma da cewa za a riƙa bibiyan halin shi, za a riƙa bibiyan kadiyan shi ko bai mai da kuɗin ba. To a sabon kundin tafiyar Niger zai zama to cewa wannan wata 18 ne sun faɗi. Idan aka kama ka da kaci kuɗin ƙasa, za a rufe ka ne har abada, babu zancen wai wata 18 abokan ka je ce a hido ka, wannan babu shi, sai an ci gaba da binciken ka. Idan ka ci miliyan 200, tunda za mu ce ai ba kowa ba ne yake da cin ya ci miliyar 1. To idan ka ci miliyan 200 a gidan kaso, hukuncin talala ne, ba hukuncin 5 ba, ba hukuncin 10 ba, ba hukuncin 20 ba, zaka shiga cikin gidan kaso ne har abada, har rayuwanka ta kare. Ga wanda kullum in suna cikin gidan kaso sai mu ji cewa ai an hiddo wani barawan ƙasa wai saboda yana da matsalan lafiya, kuma haka ne, kullum abokan su suke wasa da wani abun awa ne, yana da matsalar lafiya dole a hiddo shi. Wasu har ma hidda su ake ƙasashen waje wai da sababin ba su da lafiya. To shi ma wannan abu yanzu ya daina, sai ka sa makudan kuɗi ko ka maido kuɗin da ka sata in kana so a hidda ka dan baka da lafiya. Tsanani ne aka sa wanda idan an yi aiki, Nijar mu kullum shari'a ce matsalar mu. Idan da gaske aka yi aiki da wannan sabon kundin na shari'a a Nijar, wala babu wanda zai saci mana dala 100 ko jika 10, ina ma miliyan 1, miliyan 100, ina ma miliyar 1. Ga wanda yanzu akwai dosiyan su a aje, kuma su mahukuntan sun san da cewa wa'annan mutanen sun ci miliyan kuɗi. Kenan kamar akwai wanda in hukuncin kisa za a musu, sai an musu hukuncin kisa so 5 ko so 10 ko so 30, a kashe su a tado su, a kashe su a tado su. Wa'annan mutanen hukumar Nijar ta san da su, ya ne za a yi da su? Akwai wanda sun ɓata kuɗin ƙasan fiye ma da yadda ake tsammani. Wa'annan mutanen ya ne za a yi da su? Mu dai 'yan Nijar muna tare kullum da hukuma idan aka ɗauki doka, musamman ma doka mai kare haƙƙin ƙasa, mai kare 'yan ƙasa. Kuma muke fata a nan shine babban matsalan hukumar mu, ministar mu ta justice da duka sauran majistara da duka sauran ko na ƙasanta, suna iya tabbatar da su kamo wasu manya wanda sun san sun ci kuɗin ƙasa, su ɗora musu wannan hukuncin na cewa an tuhume ka da ka ci kuɗin ƙasa, kuma a sabon code penal, a sabon kundin tafiya namu na Nijar, hukuncin kisa ne za a ma, ko ka maido kuɗin nan ko a je a kashe ka. Akwai yau a hukumar mu ta Nijar wani babba wanda zai iya tabbatar da cewa an yi aiki da wannan sabon kundin? Shine muke fata, tunda idan a da gaske aka aje wannan kundin aka yi aiki da shi, duka wannan ɓace-ɓacen talauci, rashin aikin matasa.
Irin wayannan abubuwan da aka faɗa a A cikin wannan faifan bidiyon da muka sa muku shine magana na gaskiya, kuma na tabbatar in shugabanni suka dage suka yi koyi da haka, to lallai za ka ga a kowace ƙasa an zauna lafiya, kuma duk irin waɗannan ɓarayin za ka ga an kawo ƙarshen su cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ƙin hukunta mai laifi ba ƙaramin laifi ba.